Inda ya ba da ƙaƙƙarfan saƙo ga al'umman Najeriya. Sanata Rabi'u Kwankwason ya buƙaci 'yan Najeriya da su canza tunani domin kawo canji a Najeriya ta hanyar amfani da demokuraɗiyya maimakon yin zanga-zanga. Inda ya ce babu shakka za a fi cimma nasara ne ta hanyar yin amfani da ƙarfin ƙuri'a. Bugu da ƙari, Kwankwaso ya yi ƙarin haske dangane da wasu matsaloli masu tarin yawa da suka faru a baya saboda rashin iya shugabanci, inda ya ba da misali da rikicin masarautar Kano, tsige mataimakin gwamnan Edo, rikicin siyasar jihar Rivers da sauran matsalolin tsaron da suka addabi sassan ƙasar. Baya ga yadda take ƙoƙarin rusa matatar man ɗan kasuwan nan na Afirka Alhaji Aliko Dangote, da ma batun yarjejeniyar Samowa wadda ta yamutsa hazo. Bugu da ƙari, ya bayyana rikicin Sanata Ali Ndume da shugabancin jam'iyyar APC a matsayin abubuwan da suka kawo wannan matsaloli. A hannu guda kuma ya sake kira ga masu zanga-zangar su janye wannan yunƙuri nasu domin gudun jefa ƙasar cikin mawuyacin hali wanda zai iya haddasar da matsaloli masu tarin yawa. Shi ya sanya ma ya buƙaci talakawan Najeriya da su haƙura su jira lokacin zaɓe ta yadda za su yi amfani da ƙuri'unsu domin samar da kyakkyawan canji a Najeriya. To kafin mu kai ga gundarin saƙon Sanata Rabi'u Kwankwason da yi, bari mu ɗan yi muku tariyar baya dangane da wane ne ma Sanata Rabi'u Kwankwason. Sanata Rabi'u Kwankwaso dai shine tsohon gwamnan Kano da ya mulki Kanan tsawon shekaru 8, wato tenuwa biyu. Bugu da ƙari, shine tsohon ministan tsaro, baya ga yadda ya zama tsohon jagora ga tawagar Darfur wadda ta je aiki Somaliya. Daɗin daɗawa kuma Kwankwason shine tsohon sanatan Kano ta tsakiya. Haka zalika shine madugun jam'iyyar NNPP ta Najeriya. Haka kuma in ba ku manta ba, shine yau jam'iyyar takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 wanda suka kara da shugaban Najeriya na yanzu, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Kuma duk ga saƙon nasa kamar haka. Kuma dai ya ba da saƙon ne dangane da zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a farkon watan Agustan mai zuwa, inda ya ba da ƙaƙƙarfan saƙo ga al'umman Najeriya, inda ya masa take da cewa ƙarfin ƙuri'a shine hanyar magance matsalolin Najeriya fiye da su yi sakin layi. Sanata Rabi'u Kwankwason ya buƙaci 'yan Najeriya da su canza tunani domin kawo canji a Najeriya ta hanyar amfani da demokuraɗiyya maimakon yin zanga-zanga. Kwankwaso ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kansa mai ɗauke da kwanan watan jiya Juma'a 26 ga watan Yuli da shekarar 2024 a daidai wannan gaba, inda ya ce babu shakka za a fi cimma nasara ne ta hanyar yin amfani da ƙarfin ƙuri'a. Ya ce ina yin tsokaci ne dangane da halin da Najeriya take ciki a yanzu, wanda ya ce matsalar ta samo asali ne tun a shekarar 2007 a sakamakon yadda shugabannin suka sauka daga kan layi. Inda ya ce duk da haka akwai hanyoyin dawo da ƙasar kan hanya ta hanyar magance matsalar tattalin arziki da ma sauran matsaloli domin kyautata walwala da jin daɗin 'yan Najeriya. Bugu da ƙari, Kwankwaso ya yi ƙarin haske dangane da wasu matsaloli masu tarin yawa da suka faru a baya saboda rashin iya shugabanci, inda ya ba da misali da rikicin masarautar Kano, tsige mataimakin gwamnan Edo, rikicin siyasar jihar Rivers da sauran matsalolin tsaron da suka addabi sassan ƙasar. Haka zalika ya jaddada yadda gwamnatin tarayyar ta yi katsalandan akan harkokin masarautun Kano, baya ga yadda take ƙoƙarin rusa matatar man ɗan kasuwan nan na Afirka Alhaji Aliko Dangote, da ma batun yarjejeniyar Samowa wadda ta yamutsa hazo ta jawo zafafan kalamai da ma musayar yawu a tsakanin gwamnatin da ɓangarori da dama. Bugu da ƙari, ya bayyana rikicin Sanata Ali Ndume da shugabancin jam'iyyar APC, har ma da yadda matsalolin tsaro suke ƙara yaɗuwa da sauran miyagun laifukan da ake aikatawa a matsayin abubuwan da suka kawo wannan matsaloli.
Inda ya bayyana dukkan abubuwan a matsayin yadda gwamnatin take yin abubuwa a cukurkuɗe ba tare da yin su a buɗe domin 'yan ƙasa su san halin da ake ciki ba. Haka kuma ya bayyana waɗannan ɗabi'u na shugabannin a matsayin rashin iya shugabanci da ma abin da ya hargitsa talakawan ƙasar, musamman matasa waɗanda suke cikin yunwa da ma al'ummar yankin da ke fama da matsalar tsaro suka cire tsammani na samun mafita daga shugabancin ƙasar. A don haka ne kira ga shugabannin ƙasar a kowane mataki da su yi ƙoƙarin magance dukkan matsalolin don tabbatar da cewa an sami shugabanci mai kyau ta yadda za a tabbatar da doka da oda. A hannu guda kuma ya sake kira ga masu zanga-zangar su janye wannan yunƙuri nasu domin gudun jefa ƙasar cikin mawuyacin hali wanda zai iya haddasar da matsaloli masu tarin yawa. Shi ya sanya ma ya buƙaci talakawan Najeriya da su haƙura su jira lokacin zaɓe ta yadda za su yi amfani da ƙuri'unsu domin samar da kyakkyawan canji a Najeriya. A ƙarshe Sanata Kwankwaso ya buƙaci dukkan al'umma amma shugabannin su sanya ƙasar a gaba ta yadda za a haɗu a gina ƙasar tare maimakon yin wani abu da zai haifar da matsala ko ma rugujewar ƙasar gaba ɗaya. Kuma dai saƙon Sanata Kwankwason ya zo ne a daidai lokacin da ya rage kwanaki kaɗan matasan Najeriya su tsunduma zanga-zangar kwanaki 10 da suka ayyana a sakamakon yadda suka ce gwamnatin ta yi kunnen uwar shegu da dukkan buƙatunsu da ma tarin matsalolin da suka yi musu katutu ta yadda suke wa rayuwarsu ɗauki ɗaiɗai. To Allah ya kyauta, ƙarshen saƙon Sanata Rabi'u Musa Kwankwason kenan, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 wanda ya sanya wa hannu a jiya Juma'a.